Ina za ka je kuma?
Baba, ina yini?
Ke, ke! Waye baba? Babanki na gida, wannan nan ne kawai dai. Kar ki ƙara gani shi.
Kai, ni ba mahaifinka bane?
Da ba?
Da.
Da ne da Allah. Kina a kana ji na? Abin da nake so da kai da Allah, tunda Allah ya saka mahaifiyata ta rasu, sai kai kai kaɗai. Ta ba mu. Dan Allah, dan Allah, wannan na kawo zan aura, kuma gidan nan na aji. Saboda haka ka ɗebo kayan ka ka tattaro ka koma ɗakin wasu. Zan yi aure ne a cikin gidan. Yawwa.
Kai, yanzu da raina kake cewa in kwaso kayana ni da gidana dawo soro, kai ka kai ko ka daina wannan shaye-shaye, tunda wannan shaye-shayen ya sa baka gani na da mutunci.
Baby, don't worry, wannan tsoho ne. Na da ne.
Wannan mahaifinka ba ne?
Wallahi na da ne. Eh to, mahaifina ne.
Ni na haife shi wannan, ni na haife shi.
Wallahi.
Wannan Gumin da ya sa da wahalar da na sha wannan, dama ka ga Allah ya jirkinta ma abu, ka rinka tsayawa, ka dage, ka dage cikin dare, ka hana idan ka bacci, kai ta kwa kai.
Na ne da ba.
Allah ne ya shirya mu.
Baba, ai kai ne idan kun ci zamanin ku ya kamata a ce kuna kan matsawa kuna ba wa yara guri.
Yawwa baby.
Oke, ke ma kin goyi bayan in kwashe kayana daga cikin gidan ku ku shiga ko?
Yanzu.
To ai tunda baka wula ba ko ya kamata ka ɗan
Baby, zo mu shiga.
Kai, wallahi ba inda za ka shiga. Sannan kuma na ma doka da shigowa gidan nan. Gado na ma zan gaya wa ma liman cewa baka daga cikin waɗanda za su ci gado na. Wanda na mutu a sayar da gidan, a sai a butoci a raba wa makota.
To wallahi, wallahi, wallahi Allah baka isa ba. Sai ka koma ɗakin su, mu ni da ita za mu tare a ciki. Wallahi da Allah ita zan ajiye a ciki. Ke da Allah zo mu shiga da Allah.
Ya! Kaga ya riƙe ya riƙe me kan kangaru. Kiki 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 ta shige ciki. To Allah sa ya banka miki cuta ma. Mu ga yadda za a yi. Ni kaina kina ganin gemunsa da wannan ɗin nan na san cewa akwai matsala wallahi.